Sunana DSP Abubakar Sadiq Aliyu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina. A ranar 11 ga watan Afrilu shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 3 na rana, yayin gudanar da patrol na musamman a kan hanyar zuwa garin Birnin Kuka da ke karamar hukumar Mashi a jihar Katsina, jami'anmu sun yi nasarar kama wasu mutane biyu da ake zargin su da satar wata mota ƙirar Toyota Corolla mai ruwan ganye. A wayanda aka kama sun haɗa da Mubarak Kabir mai kimanin shekaru 26 da haihuwa, sai Adamu Hashim mai kimanin shekaru 27 da haihuwa, wanda dukkaninsu mazauna unguwar Kurna ne a ƙaramar hukumar Fagge da ke a jihar Kano. A bayan tsayar da su yayin gudanar da bincike, a bincike ya bayyana cewa tabbas wannan mota an sato ta ne daga babban birnin tarayya Abuja, a inda daga bisani wayanda ake zargi suka yi yunƙurin ba wa jami'an namu cin hanci na naira miliyan 1 cash, inda jami'an namu suka ƙi karɓan wannan kuɗi kuma suka kamo su. A yayin gudanar da bincike mun yi nasarar ƙwato wayoyi ƙwara uku, wayan hannu guda uku, sai abin cajin waya na hannu wato power bank guda ɗaya, sai kuma ki wanda ake zargin suna amfani da shi gurin aikata aika-aika. Girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina CP Bello Shehu PSC FDC a ya yaba ma wannan jami'ai bisa ga namijin ƙoƙarin da suka yi da kuma nuna ƙwarewa da tsoron Allah a yayin gudanar da aikinsu, a inda ya ƙara tabbatar da ƙoƙari da kuma jajircewar rundunar wurin tabbatar da tsaro na rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar jihar Katsina.
DW Hausa, Hausa, Hausa.